Masu kallo, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin nan naku na Ina Kwanan Ku. Shirin da ke zuwa muku daga nan shahararriyar tashar nan taku mai farin jini na Dimokuraɗiyya TV. Shirin Ina Kwanan Ku shiri ne da kan tattauna muhimman batutuwa da suka shafi rayuwarmu na yau da kullum. Wani lokaci yakan tsallaka ƙetare domin jiyo muku ababen ban al'ajabi, ban tausayi a sassan duniya baki ɗaya. Har kullum ni ce taku Zainab Idris, zan jagorance ku a cikin wannan shirin. Tare da ni akwai baƙonmu, wato Dr. Isaac B. Yahaya. Dakta, barka da shigowa.
Barkanki da malama.
Ya aiki?
Alhamdulillahi.
To madalla.
Da fatan mun tashi lafiya.
Lafiya ƙalau.
To masha Allah.
To kafin shirin namu ya ɗaura, ga wannan saƙon.
Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na sadarwa Facebook, YouTube, Instagram, TikTok a Dimokuraɗiyya TV. Sai shafinmu na yanar gizo www.dimokuraɗiyyatv.com.
Kotun Ƙoli ta halasta ci gaba da amfani da tsofaffin kuɗaɗe har zuwa watan 12.
Madalla, barkanmu da dawowa. To dakta, a yau maudu'in da za mu duba na wannan rana, za mu yi dubi ne ga inda gwamnatin tarayya ta faɗi cewa za ta rabawa 'yan ƙasan nan naira biliyan 500. Duk da dai sun ƙididdige yawan mutanen da za su samu wannan abu, wannan tagomashi domin cire raɗaɗin talauci. Domin kai cire raɗaɗin tallafin man fetur.
Subsidy da aka cire tallafin man fetur.
Da aka cire. To ya kake kallon wannan lamarin?
To alhamdulillahi, wannan lamari kusan mun waye da shi ne gabaki ɗaya a ƙasar Najeriya daga satin da aka wannan cire tallafin man fetur. Duk da cire tallafin man fetur ɗin ya zo ne tun da kusan ran da aka rantsar da shugaban ƙasa, ganin cewa cikin da yake cewa shi ba zai tafi da ba tallafin man fetur ba. To tun daga wani lokacin da aka fara shiga cikin wani hali na rashin jin daɗi na rayuwa, komai abubuwa ya tashi ya ƙara tsada, musamman ƙasar namu Najeriya. Da zarar an ce akwai wani matsala ya shigo, to a kowane lokaci ma duba da 'yan kasuwa da wasu gurare zaki komai ya ƙara tashi. Sakamakon me? Ganin cewa tallafin nan yana da matuƙar tasiri a cikin rayuwar al'umma gaba ɗaya, wanda duk ƙasar nan tun da aka ci tallafin man fetur ɗin nan fa, kusan a ƙasar nan komai ya riga ya canza. Duk abin da ka taɓa za ka ja canza. An kaje sayan abu a ce kuɗin mota ya yi tsada, ɗauko abin nan ya tsada sauransu. To ana cikin wannan abubuwan kuma sai muka sama sanarwar cewa za a gabatar da raba wani kyautan kuɗi ga wasu mutane a wannan ƙasa mai girma. Idan muka kalli ƙasar Najeriya, ƙasa ce take ɗauke da mutane sama da miliyan 200. So aka ce za a ɗauko wani kuɗi za a ba mutane da ba su wuce miliyan 12 ba. So kaga a cikin yawan mutanen ƙasar ma ɗan kaɗan aka ɗibo za a ba su. Kuma cire tallafin man fetur ɗin kusan ya shafi al'umma ne da yawa. Masu hannu da shuni, ina nufin masu wadata, masu kuɗi kenan, ba su kai yawan talakawan da suke cikin Najeriya ba. To alhamdulillahi, shi shugaban ƙasa ya faɗi haka ne domin ya zama me, ya zama mutane sun samu natsuwa da a cikin zukatansu. To gaskiyar magana, naira 8,000 ba za ta sa ɗan Najeriya ya samu natsuwa akan cire wani tallafin man fetur.
To ma ba nan ba ma da kake wannan magana, dakta, da yanzu da aka ce za a yi wannan raba tallafi ɗin, sai aka ce yanzu haka ana cikin cece kuce ne a inda gwamnonin arewacin nan su suke cewa su sai dai a ba su kuɗaɗen su raba wa 'yan jihar su. Su kuma gwamnatin tarayya a yanzu tana faɗin cewa su sun fitar da kwamiti ne da za ta yi musu wannan aikin, ba su amince da su ba ma gwamnatin jihohin da su yi abin nan ba. Ya kake ganin wannan abin?
To gaskiya ne, yadda muka tsinci kanmu a yanzu, kusan gwamnonin a baya an sha ba tallafin ta hannunsa, an gani da ke kasancewa. Kila shi yasa wannan tunanin shi mai gira shugaban kasa na yanzu, Bola Ahmed Tinubu, yake ganin cewa a'a, bari ya samar da wani kwamiti, su wa'annan kwamitin su za su samar da hanyar da kuɗaɗen za su je inda ake so su je. To gaskiyar magana, wannan kwamitin zai fi wancan hanyar da su suke son a ba su, domin a baya akwai tallafe-tallafe da ke zuwa da gwamnatin tarayya wanda akan ba gwamnonin jihohi, wanda zai sauka zuwa kanan hukuma, a ce local government kenan. So daga nan ya shiga cikin ƙauye da mutanen suke cikin birni gaba ɗaya. So amma da yawa tallafin idan aka bayar, sai ka rasa ma ina tallafin ke tafiya, a ina yake tsayawa.
So ba mu san tsarin da shi wannan shugaban ƙasan yake so ya yi ba na kawo kwamiti, domin matsalolin da ake samu a baya yana ƙasan ya sa abin da ke faruwa, duk da a bayan ba shi wannan shugaban ƙasa. So yanzu kila abubuwan da yake ganin ya faru a bayan ne ya kawo dalilin da ya sa ya ce shi bai yarda da ya miƙa wayannan kuɗaɗe a hannunsu ba, zai kafa wani kwamiti ne da za su ba da da wayannan kuɗi.
To baka ganin hakan da suka yi ya sa su ne, saboda su ne suka san mutanen jihohinsu, suka san irin waɗanda suke da buƙatan tallafin?
Eh to dama Dama haka za su ce su sun fi kusa da talakawa ko dama shi shugaban ƙasa ya yi nisa da talakawa.
Yasa suka faɗi haka?
To wannan kwamitin ai su ne kuma su koma su je kusa talakawan. Kila wannan kwamitin an ɗauko wannan a wancan jiha, wannan a wancan jiha, so kin ga dai still dai wanda ke ta talakawan su aka ɗauko aka sa suka zama wannan kwamiti.
Ta yi kuma za a yi gwamutsetseniya ne, a ɗauko na wannan jiha a ce ya tantance nan, na wannan jiha ya tantance na wancan jiha.
Yawwa. Yawwa, an samu ideas da yawa kenan, za a share ɗin ideas da yadda za a samu a tafiyar da abin cikin sauƙi, cikin maslaha. So wannan ina ganin cewa hakan shine ya zama abin da ya dace da shugaban ƙasan ya yi kenan, domin wannan kuɗaɗe ya shiga hannun waɗanda suke da rabo, don wannan sai waɗanda suke da rabo, don ba wannan kuɗin ba kowa zai iya samu ba.
To gaskiya. To masu kallo, kada ku manta kuna tare da shahararriyar tashar nan taku mai farin jini na Dimokuraɗiyya TV a cikin shirin nan naku na Ina Kwanan Ku. Kafin mu ci gaba, bari mu ɗan yi ratsi.
Dashen alheri shine dashen ƙwarai, dashen albarka mai haifar da ɗimbin nasarori a rayuwa. Masu kallon mu, ƙayataccen tashar nan taku mai farin jini, Dimokuraɗiyya TV, ta sake zaƙulo muku wani sabon shiri mai suna Dashen Alheri. Shirin da zai riƙa tattaunawa da fitattun mutane masu albarka, inda za mu ji sirrin rayuwar tasu ta inda 'yan baya za su amfana. Ku kasance tare da mu a duk ranar Lahadi ƙarfe 9 na safe tare da ni Nafisat Awwal.
To madalla, barkanmu da dawowa. To dakta, muna cikin dai wannan bayani na rabe-raben wannan kuɗi da aka yi.
Na'am.
To masu kiyasi sun kiyasta cewa wannan kuɗi da za a raba duka-duka 8,000-8,000 ne waɗannan mutanen da aka kiyasta za su samu wannan tagomashin. To kana ganin cewa 8,000 a wannan rayuwar da muke ciki zai iya janye wa talaka raɗaɗin cire man fetur ɗin da aka yi sakamakon tsada, komai ya tsada, ciwo, magani ya tsada, abinci, shi kanshi in haya kake yi, ya za a yi mutum ya biya kuɗin haya? Kana ganin cewa 8,000 zai iya ɗauke ma talaka wannan zafin raɗaɗin, zai ɗauke shi zuwa wata guda, kwana 30?
Gaskiya ne. Gaskiya talakan yanzu 8,000 ba komai ba ne a hannun shi. Duba da kama daga abincin da ake ci. Garin tuwo wanda da muka sani dai tuwo shine abincin talaka, wanda abin da muka sani ne kullum da daddare za a tuƙa tuwo a ci a kwanta, da safe ma a wasu ma shi za a ɗanɗama a ci. To ko da mutum zai ci tuwo ne yanzu, tuwo kawai ₦8,000 bai za ta yi mutum a wata. In kawo mutum 8,000 ka ce je ka kana da mata ɗaya da yara ɗaya ko yara biyu, mai 8,000 za ta yi maka? Ko aka samu magidanci wannan da mata huɗu, wani guda uku, wani guda biyu, ga kuma yara a gabansa. To iya abin da za a karya kawai a je a dama ma koko da ƙosai. Wani koko da ƙosai kawai a gidan sai kashe 3,000 a rana a safe kawai. So ina 8,000 za ta kai mutum? Wannan dai kawai su gwamnati sukan faɗa ne domin su sun dama sun faɗa sun ce rage raɗaɗi. An ragewa suka ce, ba sun ce su cire ba ne. So haka 8,000 gaskiya ba abin da za ta yi ma al'umma, sai dai kawai su talakawa har kullum in an ce ungo hannunsu na amsa ne, ba sa cewa ba sa so, domin mutum ba zai ce baya son ba. Ko malamai sukan ce an ce mu amsa mu amsa domin namun ne. To shi sa ba za mu yi fushi da cewa hakan ba daidai ba ne. Abin da yi Allah ya saka masa da alkhairi, don ba abin da ya wuce masa addu'a, domin tunani ne yayi tunda an cire wancan tallafi, kuma tallafin kullum maganan kowanne majalisa da sauransu zaka suna goyon bayan cire tallafin.
Ai shi tallafin da kake dole mutane a yi ta maganan shi, don tun da ake cire tallafi ba a taɓa cire tallafi kaya farashin kayayyaki sun hauhawa kamar na wannan lokacin ba.
Na'am. To ai ba mu saba ba ne, 'yan Najeriya ba mu saba ba, domin da yawan muna rayuwa cikin tallafin ne ba tare da mun sani ba. Misali, mu ɗauko masu tuƙin adaidaita sahu, keke napep, da masu tuƙin bus, da masu gwab, da masu mashin, masu yin kabu-kabu. Suna zuwa su sha mai a ƙaramin kuɗi. Za su ɗauki fasinja inda za ka je a yanzu za a ce maka ₦100 ko 200. Ƙila a wancan lokacin bai wuce ka je ₦50 ba ko ₦70 ba. So kaga al'ummar Najeriya kuwa suna rayuwa cikin tallafi. To yanzu an ce an cire wannan tallafin, da yawa yanzu al'umma ba ma sa iya hawa abin hawa.
In kika ga wani akan a ƙasa tafiya sai baki tausayi. Dole an koma tafiyan kafa ne kawai. Su kansu 'yan Najeriya matasa da yawa da suka koma sana'ar tuka keke napep, kusan yanzu suna ajewa ne. Dama wani keken ba nashi ba ne, an ɗauko an bashi an ce haya purchase.
To kana ganin haka cewa zai zama wani ba zai zama barazana ga al'umman ƙasar nan ba?
Barazana ne mana. Duba da ƙasan da halin da muke ciki yanzu na rashin ayyukan yi, rashin sana'o'i, ta'addanci ya yi yawa ƙasa, neman a samu zaman lafiya da tsaro, kuma irin wannan na shigowa, me zai faru a ƙasa kenan? Sai taɓarɓarewa. Yanzu yaran suke irin hawa keke napep, wani magidanci ne ma zai hau keke napep ne je dan abin da zai samu shi zai kai ma iyalansa su ci, ya kwana ya cikin aminci da yaransa. So yanzu an kai matakin wannan keken ma ba kowa ke iya sarrafa shi ba. Mutum sai ya ce ya sa mai, amma ya tafi aiki, abin da ya samo da ma ya mai da kuɗin man shi. To ina hakan zai yiwuwa? Wannan keke in ba naka ba ne, zaka je ka biya kuɗin balas da kake biya a kullum rana. To ta ina ka samu wannan kuɗin balas ɗin? Dole ƙarshe ka je ka ajiye keke kekensa, kai kuma ka ci za ka nemi wata sana'a. To sana'a ta yi wahala. Dama ƙasar nan yanzu ba magana aikin gwamnati ake yi ba, domin aikin gwamnati yanzu sai mai hannu da shuni.
Sai ka ce haka?
Eh, dalilai da yawa. Domin da yawa za ka ga har kullum makarantu, jami'o'i, ga ɗalibai na ana yayewa dubbanni a jami'ai, daga private ɗin har zuwa makarantu na gwamnati. So amma ayyuka yayi wahalar samu. Sai ka ga mutum da digiri ɗin shi da master ɗin shi, amma aiki ya mashi wahalar samu. Sakamakon me? Bai da wani a sama. In ko yana da wani a sama, sai ka ga yawanci ayyukan ai yaran manyan ne. Za ga yaro bai ma karatu a ƙasan ba, yana can ƙasan waje, amma aiki yana jiran shi. Sai a kawo.
To ƙila yana da hazaƙan da zai sa a kai shi can ne.
Akwai masu hazaƙa da yawa. Idan muna bin social media, ga yara za ki gani wani ya yi art, ya zana trailer, ya zana gada, ya zana gida da sauransu. Muna da irin waɗannan masu hazaƙan da sauransu. Yanzu misali mu ɗauko, akwai kamfanin da ɗan Najeriya yake zana masu mota wanda suke sarrafawa sauransu. So kin ga ashe ku 'yan Najeriya akwai masu hikima da basiran da ya kamata ma ce akwai ayyuka na musamman wanda irin waɗannan matasan za dinga ɗiban su ana zuba su a wannan gurare. To yanzu aikin gwamnati ya koma sai ɗan wane da ɗan wane.
To ai gani na yi waɗanda ƙila abin da ya sa kaga waɗanda suka zo daga ƙasan waje suka yi karatun. Ta yi ko sun fi waɗanda suka yi a nan hazaƙa ne, ƙila ko na can an fi koyarwa da kyau ba kamar nan ba.
A'a, ba fahimta na ba haka ba ne. In har su manyan ma za su dinga kwashe 'ya'yansu ma su kai su ƙasan waje su yi karatu, to ai kamar kashe Najeriya ne. A Najeriya ba da makarantu masu daraja, masu girma, wanda in muka ɗauko irin su Sardauna, su Tafawa Ɓalewa, su Yakubu Gowon, yawancin su irin ma shugabannin ƙasar namu, su ma duk sun yi karatu a irin wannan makarantu. Makarantu ne wanda ake koyarwa, wanda har kullum za ki dinga ganin ana fitar da ɗalibai wanda suka sama matakin digiri, masters da sauransu, amma babu ayyukan yi. Wanda ya je ƙasan wajen ya dawo, za ki ga yawancin su yaran manya ne. Already dama su aikin su na ƙasa, jira ake dama su ƙare su da ba su appointment ɗinsu domin su tafi.
Saboda an tabbatar da cewa za su dawo da abin da ake buƙata.
Sosai sosai, za su dawo da takarda na makaranta, an gama karatu.
To yanzu me zai sa a kau da wannan abin?
Abin da zai kawo da wannan abin shine su shugabanni, musamman zaɓen da muka yi 2023, muna ganin insha Allahu za a samu canjin wasu salo na sauyi, domin siyasan yanzu ya koma ba sai lalai 'yan siyasa kaɗai, malamai ma suna shigowa domin su taka rawan gani wajen neman kujerun 'yan majalisa da gwamnoni da sauransu. Domin in dai aka ce malaman addinai suna shigowa cikin harkar siyasa, to za a samu nasara gurin samun canji a wannan ƙasa namu Najeriya gabaki ɗaya.
To masha Allahu, muna godiya da fatan in za mu nema wani lokaci za ka ba mu aron lokacin ka.
Insha Allahu.
To mun gode. To masu kallo, kun dai ji yanda shirin namu ya kasance. Duka-duka a nan za mu nannaɗe tabarman shirin namu. Za ku iya samun wannan da masu ƙayatattun shirye-shiryenmu a shafukanmu na sada zumunta kamar su Facebook, YouTube, Twitter, Instagram, Dimokuraɗiyya TV. Sai shafinmu na yanar gizo www.dimokuraɗiyyatv.com.ng. Domin tallata hajojinku ko ɗaukar nauyi ko ba mu shawarwari, za ku iya tuntuɓa mu ta lambar wayan da ke kan akwatin talabijin ɗinku. A madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya TV, Mustapha Haruna Khalifa, sai kuma baƙonmu na wannan rana,
Dr. Isaac B. Yahaya.
Sai kuma wanda ya ɗauke mu kuka ga mu kuka kuma ji mu rangaɗas, Malam Bilal. Har kullum ni Zainab Idris nike cewa ina kwananku.